Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 33. Mun kwana da shirin mu, sai gashi Allah mai sauya lokaci, da safen Isu ya kira Adda a waya. Ya ce matarsa na kan gwiwa za ta haihu. Ya kawo ta asibiti tun daren jiya, amma shiru har lokacin bata haihu ba. Kuma ba kowa a wajenta tunda ba 'yar garin ba ce. Ai sai Adda hankalinta ya tashi. Ta ce bari ta je ta gani, in an sauka lafiya Isu zai dawo ya tafi da mu. Har a cikin raina ban ɗauka wani shafin ƙaddarar rayuwa za ta ƙara buɗe mun ba. Sai gashi ko da 'yan sallama suka zo, Adda ta kusa isa gida. Mu kuma muna nan ba mu tafi ba, sai dai kawai suka sha yinin su tare da mu da su Ramatu. Ramatu har da murna Adda Allah ya sa Adda ta fasa tafiya da mu. Amma kuma a cikin ranta addu'a take Allah ya sa wannan tsaikon da aka samu mafitar da ta roƙi Allah ne ya fara sama mata. Ta yi addu'a mafita wajen Allah ga Asiya, ba ta son ta tafi da ita. Amma in har Asiya ta samu inda za ta zauna na har abada, za ta koma gaban Adda ta zauna cikin salama har mai kasancewa ta kasance tare da ita. Ba za ta riƙa kwana cikin fargaba da damuwa ba. Habiba dai tunda Adda Fati ta riga ta tafi da ita bata dawo ba, sai ya rage daga ni sai amma. Tunda na saka tafiya a raina sai na cire sana'ar ɗan wake a raina. Tun ballantana da Asadi baya nan, sai sana'ar ta fita daga raina. Sai dai ana ta zuwa neman ɗan waken, sai na ce wa Maman Boy ko za ta fara ɗan waken ne kada masu siya su tafi. Nan da nan ko ta ce za ta haɗa jari ta fara. Ni na zauna na nuna mata tsarin komai, sannan na bata shawarar ba sai ta tara jarin ba, ta fara da kaɗan. A sannu sannu dai za ta ga jarin nata na ƙaruwa. A rana sau ɗaya nake girki tunda daga ni sai amma. Wani lokacin ma bana yin girkin sai da daddare. Da safe ko ti ko kunu muke sha, sai dare ne muke ƙara neman abinci. Tun tafiyar Adda ba mu yi waya ba tunda ba ni da waya, sai da Adda Fati ta kira wayar Maman Boy muka yi magana. Ta ce Adda ta ce a faɗa mana matar Jauro ta sauka. Mu duba Isu cikin satin nan zai zo mu tafi tare. Tunda na ji haka sai muka zauna cikin shiri. Dama kuma ba mu warware kayanmu ba, shirinmu na nan. A daren muna zaune da amma ina yanke mata farce, ta ce Asiya, ni ko kwana nawa Abubakar ya ce zai yi a can garin su? Kai tsaye na ce ban sani ba, amma na san dai ya ce kwana 2 zai yi kafin ya dawo. Shiru muka yi dukkaninmu, ina ajiyar zuciya, amma sai kuma can ta ce na so a ce yaron nan ya dawo ko godiya irin ɗawainiyar da ya da mu na samu ne masa. Ba zai ji daɗi ba duk ranar da ya zo ya iske ba ma nan. Shiru na yi ban yi magana ba saboda abin da ke raina ne amma ta faɗa. Da safe sai mai gidanmu ya zo, dama amma ta aika a faɗa masa za mu tashi. Akwai ragowar kuɗin mu tunda ba mu cika shekara ba. Da ya nemi ya ba mu ragowar kuɗin sai amma ta ce ya bar shi kawai. Mutuncinsa a gare ta ya fiye mata komai. A lokacin duk inda muka je neman haya hana mu ake yi saboda Asiya, amma shi ya ba mu wajen zama. Ta gode mai sosai, ta mai fatan Allah ya ji ƙan magabata. Suka rabu cikin aminci, tana su yi mishi addu'a, shi ma yana mata fatan alkhairi. Na riga na saddaƙar tafiyar ba fashi, sai na sa saƙa a raina kawai. A cikin raina nake jin shi ma Asadiq yana daga cikin mutanen nan da ke haɗuwa da su a rayuwata, amma kuma na ɗan lokaci ne za su fita daga rayuwata ba tare da na so ba. Sai na yi addu'a duk inda yake Allah ya biya shi, sannan ina fatan Allah ya haɗa mu a Darussalam. Ina da tabbaci a wajen Adda ba za mu sha wahala ba tunda ta baro riga da jimawa, domin Isuhu ya gina gida a cikin gari, nan ya ɗauko ta suka koma. Sannan dama 'ya'yanta duk maza ne, ta fi amma yawan haihuwa. Matan nata guda biyu ne, Halima sai Fatima da ita ce auta yanzu a gabanta. Shi yasa na cire damuwa ta Asadiq a cikin raina, amma na kasa daina jin sa a cikin zuciyata. Da gaske Sadiq yake yi da ya ce hutu zai je gida yayi, saboda tun da ya zo ko ƙofar gida bai fita ba. Iyakarsa cikin ɓangaren sa ko ɓangaren Innani ko bakin gate wajen Malam Tajo in za su yi karatu.
Ko ɓangaren Umma dama bai cika zama ba saboda su Sultana in yana son magana da ita ne yakan shiga. Sashin mama kuwa sai dai in ya shiga su gaisa. Dama ɓangaren Innani ne wajen zamansa, kowa ya sani ba shi da inda ya fi nan. Har a cikin ransa yana ƙaunar tsohuwar duk ko da tarin rikice-rikicenta. Sai ko ɓangaren Abba in wani lissafin kuɗi ya haɗa su ko wata magana da ta shafi dukiyar Abba, tunda komai Sadiq na da masaniya a kai. Duka kadarorin Abba da filayensa, tsabar kuɗaɗensa. Akwai ma wasu kadarorin da Alhaji Suleiman da sunan Sadiq ya saye shi. Daga shi sai Sadiq sai lauyansa Barista Tafi da suka sani. Kofin ɗinsa na akwatunan bankinsa duka shekarar da aka haifi Sadiq ne mabuɗinsu. Yau ma tun safe Barista Tafidan ya zo suna ɓangaren Abba suna lissafin kuɗaɗen da zakar da za a cire ta wannan shekara. Abba na gefe komai da Sadiq ake yi tunda shi ne ɗan boko. Wani alfahari yake ji in ya ga Sadiq kes yana sauya yare yana turanci. Sannan ga lissafi a kansa kamar na'ura. Haba, duk wanda ke gidan SS Shinkafi bai iya sarrafa na'ura ba ai ya ji kunya. Tunda kowa tasowa ya gansa a gidan tunda kasuwancin Abba ne tun tali-tali na kwamfuta. Lissafin ne ya ɗauke su har yamma tunda Sadiq ya sa Abba ya ware wasu kuɗaɗe saboda 'yan uwansa da ke ƙauye. Ɓangaren abincin gida dama na shekara suke ajiyewa sai wata shekara kuma ta zagayo. Sai ɓangaren sauya motocin gida, Umma da Mama suna da motocinsu. Sannan yara ma na da shi na zuwa makaranta. Abba kuma baya sauya mota sai Sadiq ya ce ya kamata a sauya. Sadiq kuma har yanzu ba shi da ko keke, ya ce ba yanzu yake ra'ayin mota ba tunda shi ba mazauni ba ne. In fita zai yi ya fi bin Abba wajen harkokinsa, ko ya tuƙa shi ko kuma direba ya tuƙa shi. In kuma zai shiga gari ne sai ya hau ta Umma. Wani lokacin ɗayar ta Abba yake hawa, Benz ɗinsa baƙa da bai cika fita da ita ba. Sannan ya sa an ware ma'aikata nasa albashin sai hidiman makaranta. Komai dai shi yake fitarwa sai gab da magariba suka gama, barista ya tafi. Sadiq ɓangaren sa ya koma yayi wanka ya saka jallabiya. Yayi alwala ya fito suka tafi masallaci sai isha'i suka dawo. Suna dawowa kuwa direct ɓangaren Innani ya sauka. Iske ta yi tana sallah sai da ta yi da suka gaisa. Ta kalle shi tana faɗin, magajin gida, yau ban ganka ba tun safiyar Allah. Tun da ka shigo muka gaisa, an ce dai lafiya. Kai tsaye ce lafiya ƙalau, aiki muka yi da Abba. Sai ta washe baki tana faɗin ato Allah ya albarka. Abba ne ya zauna yana karanta mai Innani abin da suka cire na kuɗaɗe. Tana jin an ce an cire wa mama da 'yan uwanta ta taɓe baki. Kafin ta ce dama kwaɗayayyu ne. Ba domin Allah Suwaiba ta auri Sulaimanu ba. Sadiq ne ya dariya kafin ya ce ke da kika ce ɗanki ba mai kuɗi ba ne rufin asirin Allah ne? To wace magana kike yi ne? Kai tsaye ta ce to ƙarya na yi, yana da kuɗin ne? Ai rufin asirin Allah ne. Rufin asirin Allah ne ba mai kuɗin ba ne. Kai ma ka san komai akan Suwaiba da danginta. Sadiq ne ya gyara zama yana faɗin ko ma menene ai wannan ya wuce Innani. Mama fa matar Abba ce sannan sun tara zuri'a a tsakani. Ya kamata ki iya bakinki. Su ma jikokinki ne kamar yadda muke jikokinki. Ba kyau ki nuna wariya, hakan ba daidai ba ne. Ai sai ta yi shiru bata ce komai ba. Yana kallon ta ya ce baki ce min kin bari ba 'yar kakata mai kyau. Innani ce ta washe baki kafin ta ce na bari magajin gida. Maganar ka ai ita ce a kan gaba. Murmushi ya bai ce komai ba, ƙaramar wayarsa yake duba, ɗazu Tahir ya kira shi bai ɗauka ba. Shigowar Umma da Mama ya katse maganar da Abba ke faɗa ma Innani. Gaishe ta suka yi, Sadiq ya juya gaida iyayen nasu ma suka amsa. Ba tare da damuwa ba Sadiq ya ce Umma yaushe zaki je Gumi ne? An ware musu tasu zakka, ke ma mama har da ta wajenki. Mama ce ta fara faɗin an gode Allah ya ƙara girma. Umma kuwa cewa tai tunda kana nan sai ka je ka kai musu. Dama malam sai magana yake yi, na ce baka dawo ba. Innani na yin haka tai taraf ta ce ni ma za ni. Na jima ban je mun gaisa da Malam Zakari ba.
Sadiq ne ya kalli Innani cikin mamaki kafin ya ce ba inda zaki je. Kalle ki fa tafiya ma da ƙyar kike yi. Amma da kin ji zancen yawo jiki na rawa zaki ce zaki je. Innani na jin haka kawai sai ta fara sharar ƙwalla tana faɗin ai shikenan na haƙura. Dama so nake na sada zumunci. Abba na jin haka ya kalli Sadiq yana faɗin magajin gida ka tafi tare da ita mana tunda tana son zuwa. Sadiq ne ya kasa magana shi fa ba zuwa da Innani ba. Faɗi ba a tambaye ka ba. Innani na jin Abba ya ce a tafi da ita ta washe baki tana faɗin bari na kirawa Sultana ta haɗa min kayana a jaka. Kwana nawa za mu yi ne magajin gida? Baki ya buɗe kafin ya ce ba kwana zan yi ba sai dai ke in za ki kwana sai ki kwana. Ya faɗa kai tsaye. Innani ce ta ce ka ji min sharrin yaran zamani. Ina laifin mu kwana? Dangi duk sun zo suna so su ganka a yi zumunci. Sadiq ne ya miƙe yana faɗin Innani ba za mu kwana ba shikenan na gama magana. Innani rai ba daɗi ta ce shikenan. Salamatu Allah na gani. Na so na sada zumunci magajin gida ya ce a'a. Ta faɗa tana wani gyara zaman gilashinta. Abba ne yake tambayar ta wayar ta ya daina ganin ta kwana biyu. Ai sai ta karkace baki ta ce Allah dai ya tsine ma ɓarawo da uwar ɓarawo. An sace ta. Tun kwanaki na daina ganin ta ballantana ihun nan da take yi in ana kira na. Sadiq da ya so ya fita sai ya fasa ya juyo yana kallon Innani. Yana faɗin wai ke tsohuwar nan ba kya jin magana ne? Ba na hana ki tsine wa mutane ba? Ki tsine ma 'ya'yan wasu da jikokin wasu, su ma wasu su tsine mana. Da sauri Innani ta ce a'a Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Jikokina 'yan albarka ne haihuwar Sulaimana haihuwar ƙwarai. Kai kawai ya girgiza ya fice yana faɗin Umma ina ɓangaren ki. Da to ta amsa mishi. Shi dai nan ya ba su da Innani tana musu wani tsohon tarihi tun Abba na yaro irin labaran Innani kenan. In ba labarin Abba ba labarin kowa a wajenta ba mai kyau ba ne. Takan ba da shi ba wanda ya san kan labari har da ƙarin magi da gishirinta. Shi dai haka ya fice yana jijjiga kai da tunanin hali na irin na Innani. Ɓangaren Umma ya je ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon ya ɗauko wayarsa ya kira Tahir. Sun jima suna magana har ya bashi Hajji suka gaisa. Tana tambayar Innani ya ce yanzu ya baro ɓangaren ta. Shi fa ya kiyaye haɗa Innani waya da mutane in ta shiga surutu har sai ta baka kunya. Kafin su yi sallama sai da Tahir ya ce yaushe zai koma Zaria. Sadiq ya shiru kafin ya ce zai faɗa masa in ya saka rana. Bayan gama wayar ne ya koma ya kishingiɗa a saman kujera. Hankalinsa ya koma kan tashar MBC da ake katun yana mamakin waye yake kallon katun. Umma da bata da yara. Sai kamar an yi masa wahayi ya ce Sultana. Kamar tana jin sa sai gashi ta fito daga ɗaki ɗauke da ƙaramin kofin tangaran a hannunta. Kamar kicin za ta je. Yadda ta fito kanta tsaye sa ya san bata san ya shigo falon ba. Duk da ta sani shi ma ya san alaƙar su ta wuce ta yaya da ƙanwa amma baya wani sakewa tsakanin su illa girmamawa da sanin darajar juna. Bai taɓa wata hira da Sultana ba bayan gaisuwa sai ko hirar makaranta. Har ta kawo tsakiyar falon bata san yana nan ba hakan ne yasa ya ƙare mata kallo. Sai gashi yau yana kallon ta. Ashe tana da dirin jiki. Sannan ƙafafuwanta da hannayenta suna da kauri ba kamar na Hasiya ba. Ashe abun ba a shekaru ba ne tunda sai yanzu ya san Hasiya za ta girme ma Sultana. Amma ita ba ta da komai. Bai taɓa ganin ta ba hijabi ba amma a cikin hijabin ya san dai ta fi Hasiya. Sai ya ji matsanancin kunya lokacin da Sultana ta kama shi dumu-dumu ya ƙura mata ido. Sai da ya ji muryarta tana faɗin ina yini ya Sadiq sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Basarwa yayi da sauri yana amsa ta. Yana gani ta wuce kicin a kunyace. Duk yanda ya so kada ya bi ta da kallo sai da zuciyarsa ta rinjaye shi. Ya bi ta da kallo har ta shige kicin ɗin. Sannan ya sauke ajiyar rai har da sarƙe hannuwa saman ƙirji yana sakin murmushin da yake fitowa daga ƙasar ransa. Ta jima a kicin ɗin ko kafin ta fito tana tunanin ko zai bar falon ne. Amma ganin shiru hakan ya sa ta fito tana sunkuyi da kai tana kame jikinta domin kuwa kunya take ji.
Domin bai taɓa ganin ta a wannan yanayin ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.